Menene bambancin AdSense da AdMob? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku bayani akan menene bambancin AdSense da AdMob. Kamar yadda kowa ya sani, AdSense da AdMob duk kamfanin Google ne suke da wannan, dukkaninsu wannan sashi ne wanda ya kasance suna ɗora wa mutane talla akan kowane social media da yake so a ɗora maka talla, wanda ya kasance da website ne, application ne. Amma dai in dai kasance cewa kana da YouTube channel, wanda duk za mu yi muku bayani a kansa, akan wanne ake sakawa YouTube channel, wanne ake sakawa website, wanne ake sakawa application da dai sauransu. Ka sani, AdSense da AdMob duka sashi ne na talla na Google, wanda ya kasance cewa bari mu muku bayani akan AdSense. AdSense wannan shine nan babba, wanda shine ake ɗorawa website da kuma YouTube channel, wanda tare ake connecting ɗinsu, wanda su kai tsaye suke ɗorawa mutum talla akan AdSense da AdMob akan website da YouTube channel. Kowane kalar website ne, inda ya kasance ya cika ka'idar su, to za su ɗora masu talla, kuma sannan su riƙa biyan ka da wannan tallan da suka ɗora akan wannan website ɗin naka ko kuma YouTube channel ɗin naka, da zarar ka yi connecting ɗinsa da AdSense. Shi kuma AdMob ana yin amfani da shi ne ta hanyar ɗorawa application, iya application, to da shi ake amfani, ana ɗorawa iya application talla AdMob. Za ka iya yin contacting ɗinsa, ko kuma in ce za ka iya shiga domin kai rajista idan ka je kai search a Google, ko kuma za ka iya searching ɗin admob.com idan ka je kai searching a Google. Sai kuma akwai hanyoyi da yawa wanda ake bi domin ba da talla. Hanya dai guda ɗaya ce wacce ake bi domin ba da talla. Za ka je AdSense, za ka je ads.google.com, to kai tsaye za a buɗe maka wannan shafin ka yi rijista. To kai tsaye za ka iya ba da talla, ka biya kuɗin talla domin a tallata maka dukkanin wani abu da kake so a tallata maka ta ɓangaren AdSense, wanda bai kasance cewa mun yi bidiyo a kan shi a cikin wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech. Kuma za ka iya, za mu ajiye muku link ɗin sa ƙasan description na wannan bidiyon da muke yi yanzu. Allah da ka duba ƙasan description na wannan bidiyon, kai tsaye za ka ga link ɗin wannan bidiyon, za ka yi clicking ɗinsa domin ka je gani yadda za ka ba wa AdSense talla a ɗora maka application ne, website ne, ko kuma bidiyo ne, ko YouTube channel ce ma, da dai sauransu. Yau dan uwa ne shine ƙarshen bidiyon nawa. Kar ka manta, idan baka subscribe ba, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora.